Ina maka wasiya da kaina da kowa da kowa da mu yi takawa zuwa ga Allah. Babu linzami da ke kare mutum daga sabon Allah kamar takawa, kamar yadda Allah ta'ala ya kare Annabi Yusuf: wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina al mukhlasina. Kasancewar bawa mai takawa, Allah ta'ala yakan kare shi. Babban linzami shine ka samu takawa, shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Duk abin da zai ƙara kusantar da kai ga Allah don ka nisanci sabonsa, sai ka yi ƙoƙarin aikatawa. Na biyu, ina maka wasiya da gabbul basar, rintsa gani. Mafiya yawa kalle-kalle akan titi, talabijin, intanet, WhatsApp, Facebook, Twitter, a nan mutum yake gano bala'in da zai kai shi zuwa ga sabon Allah. Wannan ido din, idan baka fi karfinsa kana rintsa boy, komai sai ka gani. Duk wani clip da aka turo maka na mace tana rawa ne, tsirara ne, sai ka buɗe ka gani. To kai da kwanciyar hankali babu a rayuwa. Amma ga duk mutumin da Allah ya taimake shi yake rintsa ganinsa da gaggawa, to cikin taimakon Allah fitina karama ce gare shi, Allah ta'ala yana kare shi. Shi yasa hadisi a Sahihul Jami, manzon Allah ya ce: "La tattabi'un nadra bin nadra, fa inna lakal ula wa laysa lakal ukhra." Kar ka bi kallo da kallo. In kai na farko, Allah ba zai kama ka ba. Kana kallon abu sai ka ga sabon Allah, sai ka ce "A'udhu billah", sai ka ɗauke kanka, shikenan ka huta. Amma wanda ga ya gani, to sai ka ga tashar ma saka recording, bari ya recording sabon Allah. Shine bayan yanzu an gani, tunda DSTV ne, za a ci gaba da maimaita kallon sabon Allah. Kaga wannan ai da kansa ya sa kansa a cikin fitina. Wajibi ne mu yi ƙoƙari ya zama muna rintsa ganin mu matuƙa da gaske. Na uku daga cikin muhimman abubuwa shine qira'atul Qur'an wa du'a. Ka shagalta da karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani yakan wanke zuciya. Waɗanda suke ahalul Qur'an, Allah yana taimako.